Assalamu alaikum, malama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayar mu ta yau shine, shin me ake nufi da kishiyar dinga a taƙaice?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So, alhamdulillah, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. So, an mun tambaya akan abin da ya shafi kishiyar dinga, wanda a nan mu Hausa mu ta nan muna kiranta da kishiyar dinga, ko mu ce kishiyar tsakar gida, ko kuma mu ce, ko kuma a wasu Hausan kuma suna kiransa kishiyar facala, ko a ce kawai facala. So idan muka ce facala ko dinga ko kuma kishiyar ne, kishiyar dinga ana kiran yana yani shine abin da ya shafi kamar miji da kuma ƙaninsa. To matar ƙanin da matar wa a gida guda, to wannan su ake kira kishiyoyin dinga, ko mu ce kishiyoyin facala, ko mu ce kishiyoyin tsakar gida. Wato wanda miji dai ba ku haɗa miji da ita ba, mijin ku ba ɗaya ba. So don wanda kuka haɗa miji da ita ba a kiranta kishiyar facala, amma ita wanda mijin ku daban-daban, ko matar wa wan miji ko matar ƙanin miji, wannan su ake kiransu kishiyoyin facala, ko kuma a ce musu kishiyar dinga, ko kuma a ce musu kishiyar tsakar gida. Wannan ina ga a taƙaicen taƙaitawa kenan.
To wasu masu faɗa sukan ce ta fi zafi.
Eh to.
In ji masu magana.
Ta fi zafi. Ta yaya za mu ce ta fi zafi? Ta fi zafi saboda wani abun da kishiyar da kuka haɗa miji da ita za ta yi maka ma, so ita kishiyar facala abin da za ta yi sai ya ninninka abin da, saboda an fi ma yawan gasa. Za ki ga mata idan gidan ku ɗaya ne haka, in wance matan wance ta ɗaura zani kaza, to da ita ma fa sai ta ce wa mai gidan nan nata sai ya saya mata wannan zanin ko wani abu makamancin haka. Kai ko da sarƙa ta canza ko wani abu makamancin haka. So yawanci dai a al'adan Bahaushe, duk da dai ba wani al'ada ne mai kyau ba, ballantana addini ba ta koyar da mu wannan ba. Malam Bahaushe ne kawai yake yin sa, ko kuma mu ce yanayin ɗabi'a ta mutane, wanda wani lokacin yakan tafi da hasada ko wani abu makamancin haka. So addini dai ya koyar da mu ne ko da Allah ya haɗa ku zama, ya haɗa ku zama guri guda, to yana da kyau a riƙe amanan juna, yana da kyau a zauna da lafiya, ko a zauna kowa ya zauna da lafiya da ɗan uwansa lafiya. Sannan yana da kyau kowa ya zauna da mutum zuciya guda, sannan ka zauna da shi da amana. In ma wani kuskure ka ga yana yi, ya ce ka addini abin da ya koyar da mu shine ka nusashe shi, ka yi masa nasiha ka abin da yake ba daidai ba ne. Sannan in ma wani abu da ya ka yana yi na abin da yake da kyau, ko tana yi wa mai gidanta na abin da yake da kyau, to ke ma kina iya kwafa, kina iya koya dan ki yi mai, dan ke ma ki burge naki mai gidan. Addini dai ya koyar da mu wannan, zaka iya yi, ba wani abu mai kyau ba ne. Amma abin da yake da muni a ciki shine ya kasance duk abin da za ka yi ya zama dai hasada. Duk abin da kaga wani ya yi ko kika ga wance ta yi, ke ma ki ce sai kin yi shi, kuma alhalin ba lallai ba ne ƙarfin mijinta ya zama ƙarfi ɗaya da naki. Ta iya yiwa ƙarfin mijinta daban, ke kuma abin da Allah ya hore wa mijinki daban. To ki yi haƙuri da abin da Allah ya hore miki. Wannan abin da mijinki ya so miki, ko da a ce ɗan kunnen ₦20 ne, ita mijinta ya saya mata ɗan kunnen ₦5,000, me sunan su? Dukkan su sunan su ɗan kunne. In kin sa za a ce kin sa ɗan kunne, in ta sa za a ce ta sa ɗan kunne. Me ya kawo bambanci? Ke ma naki yanda na ce kike yake golden color, halai wataƙila nata nakin ma golden color. In nata na silver color, ke ma naki na silver color. To ki yi godiya ma Allah. Wannan ɗan kunnen ₦20, matuƙar kika sanya shi kika yi kwalliya mijinki ya ba, ladan da zaki samu Allah kaɗai ya sani. Sannan ke ne me za ke ne mai wanda zaki daɗa ƙarfafa wa mai gidan nan naki gwiwa. Kar ka damu in ma kika ga yana ɗaga hankalinsa, dan su ma wani lokaci wasu mazan za ki ga idan sun ga ana abin da ake a can ɗakin da ɗan abin da su ma za ki ga suna tukuku fighting ɗin sai sun yi wa matansa haka. To ke ne za ki iya nusassa shi, ki ce masa a'a, ita rayuwa da ka ganta nan, yanda Allah ya jarabce ka ko kuma Allah ya barka, to wannan babban ni'ima ne da Allah subhanahu wataala ya maka shi. Matukar kana da lafiyanka, matuƙar kana da ilimin ka daidai gwargwado, kana iya ƙoƙarin ka gurin amfani da wannan ilimin naka, kana ƙoƙarin sauke hakkoki da Allah subhanahu wataala ya dora maka.